Wanda kake ƙauna sarki, masallata ku suna nan sun sauka bakin kogin nan naka na Tabuka. Kaga ruwan kogin nan naka na tsafi, to Annabi Muhammad ya sa sun lalata shi domin sun yi maka alwala da ruwan kogin nan naka na tsafi. Yace kai ma mai ba da labarin wata zan ki mun ƙarya, ku kamo shi ma ku je ku kai shi ku yanka shi. Sarki sa aka kamo nan kafin aka yanka shi dai na zaune na ta da mai fasa ba. Sarki na da jaruman zan guda wani waɗanda ba tsoron kuma saboda sun ke cika bacci. Suka ce to sarkin Tabuka, in dai dan ta masallata ne kada ka motsa ko ma zauna daidai. Mun rantsa da gunkin da ma'ana da zaka da Uzza da Habaru, ai daga wannan zamanin mutan Madina ba sa da sallah ba sai an kare. Su kama Annabi Muhammad kuma su yanka shi. Sai Jarmai Musa dan da Kawana ya miƙe ya kira da gunkin da ma'ana da Lata da Uzza da Habaru. Suka ce daga wannan zamanin ba sa da sallah ba sai ya kare su. Idan ya je gurin yaki in bai kamo Annabi Muhammad ba, to jakan nan tasa ta tsafi ta kama shi, ranar da ya daga gaban ka sarki nan ka sa a yanka shi. Kafin ya koma gida ya yi gayyan yaƙi, jama'ar da ke unguwarsa 300,000 ne suke mun ba su makafirci yawawa. Daga nan sai ga Ladima dan gabo su ya miƙe gaban sarkin Tabuk Kanana ya kira da gunkin da Maru da Lati da Uzza da Habaru, ai daga wannan zamanin mutan Madina ba da sallah ba sai ya kare shi, kama Annabi Muhammad kuma yanka shi. In dai je gurin yaƙin nan in bai kamo Annabi Muhammad ba, to suka tsafa su ko su kama shi, ranar da ya gaban ka ranar sarki ka sa yanka shi. Shi ma kafin ya koma gida ya ga yayi yaƙi, jama'a da ke unguwarsa dubu mai tanne cikin ba su makafirci yawo hawa. Daga nan sai ƙaura Marwata dan Marwa na makafirci ya miƙe gaban sarkin Tabuka Kanana ya kira ya ce sarki ne tun sai na Ali suka kama karo da soke duniya da gurayya, suna karo da majaranta, shi ma ka sarki kuma sai kare shi. Amma shi kafin nan kaura bai tare da ya musulmi ba, yana can yana yawo cikin al'umma nan ta Annabi, yana rantsuwa da gunkin da maru da Lata da Uzza da Abaru, daga wannan zamani mutan Madina ai ba sa da sallah ba sai ya kare shi, kama Annabi Muhammad kuma yanka shi. Kafin yana yawo akan tuwon giwarsa har ya gabato mai manzon Annabi Muhammad inda yake zaune. Da ya gabato nan manzon ta manzon Allah sai ya tsaya ya ce kai Madina, har lai mun mubarazani, har lai mun munadi tambayar bata bayyana safai ne, ina abokin karo tsakanin sako biyu? Ga aljanna bakin takobi na arraqibu mai zafin kaifi, wuta na bakin takobinku, arraqibu mai zafin kaifi, na toshe ƙofar gidan wuta, a samu masallaci. To Allah na yawo cikin sansanin manzon Allah, sai gabato laiman nan ta annabi Madina, Allah mun mubarazani, Allah mun munadi tambayar bata bayyana safai ne, ina abokin karo tsakanin sahu biyu? Ga aljanna bakin takobina, arraqibu mai zafin kaifi, wuta kuma bakin takobinku, arraqibu mai zafin kaifi, na toshe ƙofar gidan wuta, a samu wani masallaci ya zo toshe mai ƙofar gidan aljanna. In kun ba da gaskiya aljanna ta aku ce ta masallata, ya ba da gaskiya wuta hakun ta ce ta mutane kan bayi. Mutan Madina ba ku ba da gaskiya aljanna ba ne. To daga cikin sabon ma'aikin Allah wani tashi ya hau dokin sai ta guji cin maka da wannan daura, suka kama karo da soke keniya da bugayya, suna karo na majarunta, ya sa sai da takobin sai sare shi. Ya ce to masallata kun wannan na kai shi gidan aljanna, yaron gun ɗan matansa na burin da ilmi suna kwance, sauran nan ko ne ku ba da gaskiya aljanna ba. In kun ba da gaskiya aljanna ta kuce ta masallata, ya ba da gaskiya wuta hakun ta ce ta makafirtan bayi. Madina ba ku ba da gaskiya aljanna ba ne. Wani sake fita a gurin cin makafiran nan suka kama karo da soke keniya da bugayya, ya sa sai da takobin sai sare shi. Shi ya ce to masallata kun ga wannan shi ma na kai shi gidan aljanna, yaron kuma ƴan matansa na kowane ilimi suna kwance, wurin nan ko ne ba ku ba da gaskiya aljanna ba. In kun ba da gaskiya aljanna ta ku ce ta masallata, ya ba da gaskiya wuta hakun ta ce ta makafirtan bayi. To da haka kafirin nan sai da samu sun 12 a gaban Annabi Muhammadu. To sai yanzu manzon Allah ce maza ku kira mun Sayyidina Ali, kada kafirin ne ba ta mun al'umma ta. Aka je a kira Sayyidina Ali ya zo, da Sayyidi Ali ya zo ya dubi kaura, kaura dubi Sayyidi Ali, Sayyidi Ali sake duban kaura, kaura sake duban Sayyidi Ali, suka yi ido huɗu da Sayyidi Ali da kaura. Kaura ce jama'a shi masallata ma suna gizo, yau ga rana ta kasu uku, ga wannan nan, ga wannan nan, sannan kuma kun ga wata nan a tsakiya. To da akwai wani kafiri yana zuwa fatoci birnin Madina, ya ce kai wannan, ya ce masa ya wuci wannan kafin ya so Sayyidina Ali, ya ce kai sarkin yaki na makafarta, wannan ba rana ba ce, idan sarkin yaƙin masallata ne ke haraka. Ya ce to ina da dutsen nan da ke tsakanin mu da Abdullahi? Ya ce wannan ba dutse ba ne, dutsen sa ne wanda ya fi giwa ƙarfi, dutsen nan ne wanda aka saukar da shi daga inna ma amrahu za a rada shi an ya kula da hukun da hukun. Daga nan kawai firgice ya koma da baya, kafiri yana gudu bai fasa ba, ya ka kashe kafiri in kafir gaba da muke shawara mai tangaɗan wala daga ban ƙirji. To kaura na cikin gudu ya je zai shiga birnin Tabuka.
Sai ga Iblis ya bullo gare mai dan san goga mai aikin banna, yi masa kira ne ce da shi kai dan kafira, uwarka kafira ce, kakanka ma kafira ce, ubanka ma kafiri ne, kakanka ma kafiri ne. Kaura, yaya kake gudun masallata? Kaura, kai kayi abin kunya, kayi abin fada. Kaura, tun da kake gudun masallatan nan, to kai ma wata rana za ka yi sallar ne. Sai ce a'a, idan yi sallah ai ya ga ma yan wata gori malamin ka ne masa duba, yake sai bi alshi ne zai kare sallar mun kashin ka. Iblis ya amsa don nan ni ma sai ko maka duba. Ya sauko daga kan torin da suka zauna da Iblis, ya share kasa, ya zana, ya ce da ba ya dafa, ya shafi, ya ɗauko ta ya ce kama kama, ya sake zana mar gasa, ya ce da ba kaura, kaura ya dafa, Iblis ya shafi, ya ɗauko ta ya ce kama kama. To sa'an nan Iblis ya ce to abin da zan baka labari kaura, malamin nan naka da ya maka duba, shi bai iya duba ba, shi kuma bai maka ƙarya ba. Sai ji alkam shi ne zai kashe ka, amma ba wannan sai na alim ba ne, sai ji alwala zai kashe ka, ba a haife shi ba, ko uwarsa ma ba a haifa ba. Wannan sai na alim kai ne zaka kashe shi. Idan ka kashe shi ka koma birnin Tabuka, sarkin Tabuka zai baka rabin gidan dara na dinari, rabin yan matan da ke birnin Tabuka kuma duk za ka mulke su kaura. Ibn kaura zuciya kafin ce ƙarfi, sai ce to maza a je a yi busar yaƙi a gaba na gaba su dawo baya, su ma na ba su dakata. Haka share musu fili da sai dai alga kaura za su so makaro na majaranta. Manzon Allah ya fi na Ali. Yace ya Ali bin Abi Talib, za ku yaƙi da kafirin nan, ka ja kafirin nan ku wasa da shi a cikin kaga. Mun kaga ƴan matan gona irin yau an buɗe musu ƙofar gidan aljanna, sun fito za su kallon karan masallata da makafirta a garin a wannan rana. Kuma aikin Allah duk da sai na haka sai ya rasu ai shi kenan zikirin ba. Yana can yana yawo cikin al'umma nan ta annabi, yana rantsuwa da gunkin da mare da lata da Uzza da abaru daga wannan zamanin mutan Madina ai ba sa da sunna ba, ya gane shi kama annabi Muhammad kuma yanka shi. Kafin yana yawo a kan toron giwarsa har gabato laiman ta annabi Muhammad inda yake zaune. Bai gabato laiman nan ta manzon Allah sai da ya tsaya, ya ce kai Madina, har laiman mubaraka ni, har laiman mu ya ji tambayar batun bainan safai ne, ina abokin karo tsakanin sahu biyu? Ga aljanna bakin takobi na, arraqibu mai zafin kaifi, wuta na bakin takobinku, arraqibu mai zafin kaifi, na toshe ƙofar gidan wuta. To Allah na yawo cikin sansanin manzon Allah da gabato laiman nan ta annabi Madina, Allah mun mubaraka ni, Allah mun munaji tambayar da bayyana safai ne, ina abokin karo tsakanin sahu biyu? Ga aljanna bakin takobina, arraqibu mai zafin kaifi, wuta tana bakin takobin ku, arraqibu mai zafin kaifi, na toshe ƙofar gidan wuta. A samu wani masallaci ne zai toshe ƙofar gidan aljanna. In kun ba da gaskiya aljanna ta ku ce ta masallata, ya ba da gaskiya wuta hakkun ta ce ta makafirtan baya. Mutan Madina, ba ku ba da gaskiya aljanna ba ne? To daga cikin sabon ma'aikin Allah wani tashi ya hau dokin sai fita gudu cin makafirin nan kaura, suka kama karo da soke keniya da bugayya, suna karo na majarunta, ya sa sai da takobin su ya sa shi.